إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan sallar masallaci na barka masjid taqwa da ke nan abubuwan yari a garin yau yammacin Alhamis 13 ga watan Almuharram shekara ta 1443 ko, wanda kuma shi ne ya zo daidai da 12 ga watan 8 miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Suwar Minhaj Tabi'in na Dr. Abdulrahman Abubakar Basha, muna magana akan Amir ibn Sharahabil da kuma yi magana akan irin haihuwarsa da irin yadda ya taso wajen son karatu, har ma ya taɓa ba da fatowar cewa da a ce mutum zai yi bulaguro da ƙarshen ƙasar Sham har zuwa ƙarshen Yaman, wanda muka ce ya kai kilomita 2340, ya ce don ka je ka samo kalma ɗaya sabuwa wadda da a rayuwarka ba ka san ta ba, sanadiyan wannan bulaguron za ka je ka samo ta, wadda kalmar kana iya tunanin mai yiwa a gaba a rayuwarka za ta yi maka amfani. Ya ce yana gaba ka yi tafiya a banza. To har ma yake cewa a babin ilimi abin da kake ganin cewa ba abin da ya kamata a damu da shi ba ne, shi ne kamar waƙa. Ya zo ya gama ilimin muka gaba ɗaya har wajen ɓangaren waƙa da ma ba a damu da shi ba, ya zo ya yi fice ya ƙware. Ya ce zai iya jera maka wata ɗaya yana zuba ma baitin waƙoƙi, amma bai maimaita baitin da ya maimaita a baya. Wata ɗaya cir zai yi wata ɗaya na da jera baitin waƙoƙi, bai maimaita baiti yanzu abin da ya taɓa yin shi a baya ba. Za mu tashi kuma ne ke cewa kanat tuqalu lahu halqatun fi jami'il Kufa. Malaci ya kasance akan haɗa masa halka a masallaci babbar ƙasar Kufa, ina halka ta karatu da karantarwa. Bayan tafkun nasu haula, sai mutane su dinga kewaye shi gaba ɗaya. An gane? Zumaran zumaran, malaci tawaga tawaga, jama'a jama'a, wanda su su zauna a nan, wanda su zauna a can, wanda su zauna a can, wanda su zauna a can, malai tawaga tawaga, jama'a jama'a. Wa ashabu rasulillahi ahya. A lokacin da ake masa wannan cincirin da wannan jama'a jama'a suke kewaye shi, ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna raye. A matsayin shi na tabi'i, ka wani zai iya cewa to me har sai an kewaye shi bayan ga sahabban Annabi? Wata baiwa ce Allah yake ba wa mutum ya zama ga wani amma sai a ce shi yayi abu. Da aka sahabban sallallahu alaihi wasallam suna raye, ya ruhuna wa yabdawna bayna azhurin nas, sukan yi safiya, sukan yi yammaci a cikin mutane. Abinda ma da yake ci da safe za ka tarar da ganin sahabban sallallahu alaihi wasallam suna ta yawo a garin Kufa, da yamma za ka tarar da ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ta yawo a garin Kufa. Amma shi yana da majalisi a ƙasar babban masallacin ƙasar Kufa, wanda jama'a suna cincirin da zuwa wajensa. Duk da gacin sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna nan, wannan bai hana a zo gaban shi a yi karatu ba. Bal inna Abdullah bin Umar radiyallahu anhu mala shi kai bari maka ci. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da cikin sahabbai masu ilimi ƙwarai da gaske, Abdullahi da Umar sami'ahu zata marratin yaqussu 'ala an-nas akhbar al-maghazi. Wata rana Abdullahi Umar ya zo wucewa ta masallacin Kufa, sai ya ga Amir bin Sharhabil ya sa jama'ar mutane a gaba yana ba su labarin yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa. Manzala ya yi yaƙe-yaƙe wanda duk ya je shi, ya je da kansa guda 27. Yana ba da labarin yaƙin Badar, Uhud ne, Mu'tata ne, Yarmouk ne, an gane ai. Yana ba da labarin yaƙin da Maki sallallahu alaihi wasallam ya je shi bi kafayaha.
Malai ce da ma abubuwan da ma suke a ɓoye a lunguna-lunguna suke abin da ya fara a yaƙin ma ba kowa ma cikin sahabbai ya sani ba. Wa da qa'iqaha, malai ce da kuma abubuwa wanda suke ƙanana ƙanana sun faru a yaƙe-yaƙen, amma kai da kake cikin tawagar mayaƙa ma har aka gama yaƙin ma baka ji labari ba. Amma shi ga shi abin mamaki, saboda zurfin bincikensa da karatunsa da yawan yawo wajen sabon ma'aikata sallallahu alaihi ya karatu. Mun lissafa sahabbai da ya karatu a hannunsu. Daga ga kusa Ali bin Abi Talib, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'ud, Abu Hurairah. Ya jiyo abubuwa, ya ji labarin da wanda ya bashi, labarin da wanda ya bashi, labarin da wanda ya bashi. Da aka sai tattara abin da wannan ne sani, wannan bai sani ba. Wannan ya sani, wannan bai sani ba. Abin da wannan ya sani, wannan bai sani ba. Kaga ni tun da na ji yaƙin ba sai na tsaya ina tambayar ka ba, dan ina tunanin duk abin da za ka faɗa min mai yiwa ina wannan daga na sani. To amma shi da bai je ba zai samu labarin wajen wani abu da ya faru, wajen wancan abu da ya faru, wajen wancan abu da ya faru, sai zama kai da ka je yaƙin ma ka rasa wasu ilimukan da shi da bai je yaƙin ba ya samu, so da ya sa wajen wani ɗan uwanka wanda abin da shi ya faru. Malik ya cewa da abubuwa wanda suke ƙanana ƙanana ni ya sani. Abdullahi Umar sai je yana faɗi labarin a Badar, a waje kaza, a lokaci kaza, an yi kaza, a ƙarƙashin dutsen a Uhud an yi kaza, wani ne ya yi kaza, a waje kaza, wani ya yi kaza. Abdullahi Umar ya ji yaƙi yaƙin ma wasu amma bai sani ba. Fara haka ilaihi saba. Abdullahi Umar sai ya kasa kunne haka yana jin wancan labari yake bayarwa ne. Muna ganewa? Ina ka fara jin magana sai kasa kunne kana jiyo ne ake faɗa dan ka ji mai kyau. Wa qala Abdullahi Umar sai yake cewa la kashahidtu ba'da ma yaqussu. Yace wasu daga cikin yaƙe-yaƙen da yake ba da labari na je filin yaƙi. Abdullahi Umar da bai fara zuwa yaƙi ba sai da aka zo a Ahzab. Lokacin ya ce idan an je su Badar su gudu, annabi ya kiya bar in je saboda ganin ban balaga ba. Amma da aka je, da aka zo a tafi Ahzab yaƙin gwalolo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ajaza, manzo Allah ya bani dama ya ce in je ni, ya ce ina ga annabi na ganin a lokacin na balaga ne, lokacin ta kashi shekara kusan 15. To ya ce na je wasu yaƙe-yaƙen amma bi ainayya, da idanuwa na akan ido na aka yaƙi aka gama. Wasu mi'atu bi udunayya, ya ce wasu labarukan yaƙe-yaƙen na ma ji da kunne na wanda ban ji ba. Tunda ni sahabi ne, na ga da aka dawo aka zo majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tattauna abubuwan da suka faru a yaƙin. Za mu ji ai abubuwan da ake faɗa. Wanda na je na gani, wanda bai je ba na ji su. Wa ma zalika huwa arwa da minni. Yace amma abin mamaki wannan bawan Allah bai ma ji yaƙe yaƙen ba, amma abin da zai baka mamaki ya fi ni sanin wasu ruwayoyin wasu abin da suka faru a mafilin yaƙi. Wasu yana faɗa ma ni a bakin shi nake ji ban ma san ma sun faru ba. Wani ban taɓa ji ba sai a bakin sa. Wa shawahidu sa'ati ilmi sha'abi wa hududu dini malai sai aka sha abin da maka yalwar ilimin sa da kuma yadda yake tattaro tunaninsa a waje guda idan zai yi abu. Gaziratu wafira, malai cewa iliminsa na da faɗi, hangen nesa na da yalwa. Min zalika marwahu an nafsihi qala. Malai ce kaga ai shi ake waƙa bakin mai shi ta fi daɗi. To ba ma wanda zai ba da labari ba, shi da kanshi zai ba mu labarin wani abu da zai na maka cikakken kaifin hankalinsa. Cewa ya ce a tani rajulan yatafafaran, shi balarabe a rayuwarsa yana son alfahari. Yace larabawa ne mutane guda biyu suka zo ne, kowa na alfahari da kabilarsa. Wannan ya bi ƙirji ya ce kanuri ya kuma fulatan daraja. Babarbare ya ce a babarbare ya fi fulatan daraja. Ko babur ya ce ya fi bakarkare daraja. Bakarkare ya ce babura ne bayan su. Ba kama kowa yana alfahari kabilarsa ba? Ku ne bayan mu, a mu ne bayan irin wani abin da ake yi. To balarabe yana son abu na alfahari ƙwarai da gaske. To ya ce ga wasu mutane guda biyu suka zo mu, wannan ta mun fi ku daraja, wannan ta kabila mu ta kabila ku daraja, wannan ta kabila mu ta kabila ku daraja. Ahaduhuma min bani amir, ɗayan su yana cikin kabilar bani amir, wa akhar min bani asad, ɗaya kuma yana cikin kabilar bani asad. Kabilar daban-daban, wannan kabilar bani amir, wannan kabilar bani asad. Wa qad ghalaba al-amiri sahibahu wa ala alayhi. Dan kabilar bani amir sai zama a wajen magana, wajen kabilar mu ce ta yi kaza, kabilar mu ta aikata kaza, kabilar mu ta yi kaza, sai zama yarin jayi dan kabilar bani asad. An gane? Kenan dan bani amir ya fi kaifin hujjoji Wajen fito da wasu abubuwa na musamman da ya shafi kabilarsa akan ɗan Bani Asad. Kasu cewa ake dokin mai baki ya hujja. Zai yi kafin mutum hujja, amma saboda Allah ya bashi zaƙin baki sai ya kada ka. Yasa manzo Allah yake cewa takan yayi wa ku zo gabana kuna kusuma. Annabi ya ce amma sai zama ɗayan ya fi iya zaƙin baki akan ɗayan. Sai ya zo ya mun bayani, ya mun bayani, kuma ba kowane abu Allah ya baki sai ke sani da ni ba, ban san ba sai Allah ya faɗa mini. Sai in ɗauki rashin gaskiya in ba mai gaskiya, in ɗauki gaskiya in ba wa mara gaskiya. Manzo Allah ya ce ku sani duk wanda ya ɗauki dukiyar wani ko haƙƙin wani na bashi ba bisa haƙƙi ba ne, ce sani gutsuran wutar jahannama na gutsura na bashi, ya ga dama ya karɓa ya ci, ya ga dama ya bari. To aka sami irin wannan. Shi yasa musulunci ba ka da maka ɗauki lauya. Musulunci ya yarda kawai da lauya kare ya aikin zalunci. Sai ta wala ta kullu kha'inina qasima asima, kada ka zanto mai ba da kariya ga mahaici. To a nan ma sai zama shi dan Banu Amir ya rinjayi dan Banu Asad. Wa akhadahu min thawbi, dan Banu Amir sai ya kamo dan kabilar Banu Asad yana jinsa, wajale jirhu nahwi jabal, yana jawo shi inda shi Amir Shabi, Amir ibn Shabi yake. Dan Banu Amir ya jawo dan Banu Asad zuwa gaban shi Amir bin Sharahabil. Wal Asadi maqzul, shi dan kabilar Banu Asad kuma Allah sarki jikin shi ya riga ya mutu, ya kaskanta, ya zubar da makamansa gaba ɗaya saboda an fi sa ƙarfin hujjoji, ya kasa kare kansa. Ya ƙuri lau yana cewa da'ani, ka ƙyale ni mana, na ji ka kabila ku tafi kabila ta, ƙyale ni, ƙyale ni. Wal amiri ya ƙuri lau, shi wannan kabilar Banu Amir din yana cewa kabilar Banu Asad, wallahi la adau, ya ce wallahi ba zan ƙyale ka ba hatta yahkuma sha'abi li alayka, har sai Imam Sha'abi ya yi hukunci a tsakanin da kai. Wannan shi Amir Sha'abi yake malamin da kuma kansa, sai ya yi hukunci. Wa ina irin dai na fi ƙarfin hujja, kuma bari in kawo ka gaban malam ma kun gaya wa malam cewa na ce ma kaza, na ce ma kaza, na ce ma kaza, malam ma ya ƙara tabbatar da cewa na fi ƙarfin hujja. Irin ina irin ƙara nuna kaina ɗin nan cewa na fi ka ɗin nan. Faltafattu ila amiri, faltafattu ila amiri. Amir Sha'abi sai ya juya zuwa ga shi wannan ɗan ƙabilar Banu Amir ɗin. Wa qultu lahu, sai ya ce masa da sahibuka hatta ahkum bainakuma. To na ji kai dan Banu Amir karin jayi dan kabilar Banu Asad da hujjoji, me na koshi, saki masa rigarsa. Ba dai ka ce in yi hukunci tsakaninku ba, zan yi hukunci tsakaninku, amma mai amfani riƙe shi, sake shi zan yi hukunci. Kai dan Amir tsaya a nan, kai dan Banu Asad tsaya a nan. Sun manazartu ila asadi, shi Amir Sha'abi sai ya kalli dan kabilar Banu Asad wanda aka ci nasara a kan shi, jikin shi ya yi da asa, jikin shi ya mutu. Yace sai kalle shi, wa qultu, sai na ce masa mali araka tatakazalu, me nake gani kana kaskantar da kanka a gaban sa? Me idan kana dan kabilar Bani Asad za ka ga kana kaskantar da kanka, ka kashe jiki, ka kashe sittun. Yace kuma in dai magana alfahari ne da nuna kabilan ku ta fi kabilar su, ai kai kana da wasu abubuwa guda shida wanda kowane guda ɗaya ka faɗa zai rusa hujja ne, za ka tsaya ya fi ƙarfinka da hujja. Lam takun li ahad min al-arab, ya ce ba ma kabilar Bani Amir ma, duk kabilun Larabawa babu wanda ya kai ku daraja. Kuna da wasu hali, wasu abubuwa da Allah yake bance ku da shi guda shida. Duk Larabawa, duk wani balarabe za a haɗa ku da shi sai kuka da shi wani abu guda shida. Kaga yanzu ya zama to lauyan dan kabilar Bani Asad kenan. Shi yanzu ya samu lauya. Awwalu ma sai Amir Sha'abi ya ce wa shi ba Amiran nan, ya ce kaga wanda kake ganin sa kaskance, innahu kana minkum imra'atun, kai dan Bani Asad, a cikin kabilar ku ta Asadawa akwai wata mata, khatabaha sayyidul khalqi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mace yar kabilar ka, shugaban halittun duniya gaba ɗaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi aurenta. Fa zawwajahu Allah iyyaha min fawqi sab'a samawati. Da manzo Allah ya nemi aurenta, Allah ne ya daura auren, Allah ne alwali, Allah ne wakili, Allah ne ya biya sadaki, Allah ne ya karɓa. Manzo Allah kawai an kawo ta gida ne, Allah ne alwali wakili ya biya sadaki ya karɓa, manzon Allah sallallahu alaihi aka daura wa auren yar kabila ku ce. Ka manta ne zaka wani kana ka? Kun ga sanan? Yanzu wannan abu ƙwaya ɗaya akwai wata hujja da shi dan kabilar Amir zai iya faɗa cewa ga wata mace yar kabilar Amirawa da manzon Allah ya aura? Babu ai. In ma annabi ya aura to ai ba Allah bai daura aurenta. Wannan kuma Allah ya daura auren. Wa kana sabiru bainahuma Jibril. Dan aike da ke tsakanin ango da amaryar cewa an daura aure, an yi kaza, an yi kaza. A zo a ga ya ango, a ce a Allah ne kaza kaza, a ga ya ango. Mala'ika Jibril dan aike tsakanin amarya, tsakanin waliyinsu da wakilinsu da shi ango. Mala'ika Jibril shine yake kai ka tsakanin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen daura auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Zainab bint Jahsh. Innaha Ummul mu'minin Zainab bint Jahsh. Malai ce ita ce uwar mu'minai Zainab bint Jahsh. Bari mu je da auren ya faru. Bari mu ya ce fa kana hadhihi ma'atara fi qaumi. Yace to kai dan kabilar Bani Asad, ai wannan wani abun alfahari ne ma kabilar ka, walan takul li ahli min arab ghayru. Dukkan Larabawa babu wanda ya samu wannan tagomashin ba ku ba. Bari mu ji labarin auren. Zainab bin Jahsh, sunan mamarta Umaymatu bint Abdul Muttalib. Kaji Umayma bintu Abdul Muttalib. Kenan ka kula, wannan matar ‘yar babban Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Kun gane kana? Da mamarta Umayma din. To ga Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ba? Haka ne duniyar mazala ta zama shi ba? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib shi ne ta zama mazala ba. Ita kuma Zainab bintu Jahsh. To wannan Jahsh ne babanta. Mamarta sunanta Umaymatu bintu Abdul Muttalib. Da baban Annabi da mamar Zainab bintu Jahsh wa da kai wa da kanwa. Kenan mamarta gwaggon Annabi ce. Kenan mamarta kanwar baban Annabi. Kuma wannan sana? Sai ku yadda ita da manzo Allah suna ƴaƴan wa da kanwa. Kun fahimce ni? Shikenan. Zainab ta musulunta tun a farkon shiga musulunci. Lokacin da manzo Allah ya zo tana garin Makka, ana yana ta kira zuwa ga addinin musulunci, manzo Allah ya ta musulunta a farko farko, tana da cikin na gaba gaba da ita da dan uwanta Abdullahi bin Jahsh. Akwai ɗan uwanta Abdullahi bin Jahsh, sahabi ne, a tare suka musulunta. Saboda dama abin nasu da yayi, kuma Allah ya so su shirya, suka shirye suka musulunta. Sana suka yi hijira daga garin Makka suka taho garin Madina. Ita wannan Zainab bin Jahsh, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya so ya karye wani beach. Annabi ya so ya karye wata gada. Mazala sai ya nema wa ‘yantaccen bawansa Zaid ibn Harisa aurenta. Akwai bawan mazala Zaid ibn Harisa wanda mazala ya yi tabanninsa. Tabanni shine ka riƙe yaron da ba ɗanka ba a gidanka a lokacin jahiliya, ya girma za ka ɗauke shi kamar ɗanka na cikinka. Duk abin da ka san za ka ɗanka na cikinka za ka masa, duk abin da ka san ba za ka ɗanka na cikinka ba zai maka ba, shi ma ba zai maka ba. A jahiliya yaron da ka riƙe shi a matsayin ɗa a gidanka, to ba zai yi ka auri matarsa ba. Duk abin da ka san ɗanka na cikinka za ka mai, to haka shi ma za ka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ne bawa ne, amma annabi ya yanke shi. To a wancan lokacin ko da an ka taɓa, in ka taɓa yin bauta, ko da an yanta ka, to kai kaskantacce ne, baka da kima, baka da daraja. Ko da yanzu gashi ka zo ka zama ɗa, saboda kai ai maulan wani ne. Maula shine ya zama lokacin da babu baka da kowa a duniya zai iya gadan ka, lokacin da mai gidanka ba shi da kowa a duniya za ka iya gadan sa. Kuna ganewa? In dai ka taɓa yin bauta, to ka taɓa shiga wani rayuwa na kaskanci. To sai ya zanto manzala ya yanta shi, shi kuma ana ganin shi wani ɗan kaskantacce kaskantacce zuwa ya taɓa yin bauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Zainab tun tana budurwa ba wanda take ƙauna irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dama ɗan uwanta ne. A jahiliya da suna abin da mu ma da a jahiliya farko an yi cewa ake ƙwarya ta ƙwarya.
Idan ɗan sarki a wurin sarki, ɗan talaka ya wurin talaka, ɗan mai kuɗi a wurin mai kuɗi. Kuna sanin ‘yar gwamna ta auri ɗan gwamna, ɗan shugaban ƙasa a wurin ‘yar gwamna, ‘yar gwamna ta auri ɗan shugaban ƙasa. Ba kuna ganin ba? Ƙwarya ta ƙwarya. A jahiliya da haka ne. Idan kai ɗan ƙasƙantaccen gida ne, to ba za ka je gidan da suke da daraja ka ce a baka mata ba. Kai ma ba za ka dan kasan ba ma ka bace. Idan yarinya ta ganka jini ya ja ta, ta ce idan ba kai ba sai ta mutu, wallahi wanda ce sai ta mutu. Mun gane? Zainab bint Jahsh a matsayin ta na Balarabiya, ba Qurayshiya, gashi Allah ya kawo a cikin jininsu an samu annabi. A ce wai yanzu ta auri wani wanda ba Balarabi ba Qurayshi ba. Bayan ba Qurayshi ba kuma ya taɓa yin bauta. Bautan ma kuma a ƙarƙashin yayanta ya bautan. Kamar ka iya cewa bawan gidanmu ne ba? Manzo Allah ba yayanta ba ne? Yanzu bawan manzo Allah ai bawan yayanta ne, kamar ka ce bawan gidansu ne ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ta taso tana ji da zunzurutun kyan sura da Allah ya mata da kyan fuska da Allah ya mata, so da jinin annabta ce. Kasantuwar manzo Allah zai fito a jinin ku, duk sai Allah ya sassan muku kyau. Sai ma wani ma kana yanka yanzu kamar Abdullahi baban manzo sallallahu alaihi wasallam. Kyan shi a lokacin ka iya cewa ba wanda ya kashi kyau saboda manzo Allah ya fito a cikin sa, a hakan ma bai aiko annabi ba. To sai zama tana ji da kyanta. Idan aka tashi maganar beauty contest na Larabawa, a cikin Larabawan ma speciality Qurayshawa, to zai da baki sawa. Allah ya mata wannan kyau. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga kabilar Qurayshawa tana ji da martabar da Allah ya mata a cikin Larabawa, ɗan Qurayshawa su ne mafi mafi ɗaukaka. Yasa manzo Allah ya ce Allah ya zaɓe ni cikin Larabawa, a cikin Larabawa, cikin Qurayshawa. Da haka sai zamanto tana ji da class ɗinta. Manzo Allah sai ya ga to yanzu wata a wani abu ne ya kamata yi. Tunda ya zo da addinin musulunci. Shi kuma addinin musulunci yana daidaita mutane ne. Yana muku cewa matsayin ku ɗaya, wanda ya fi daraja a cikin ku shine wanda ya fi kiyaye dokokin Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Manzo Allah sai yake so yi wannan ya karye wannan gada. Kun ji ɗaya? Abu na biyu kuma shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba Allah madaukakin sarki zai rusa wata gadar ma daban, za mu zo mu ji ta. Amma wannan gada, wannan bridge, wannan abin da Balarabe ya ɗauka cewa shi ba zai auri mutum ba sai Balarabe ɗan uwansa, ba Quraishi ba zai auri mace sai ba Quraishi ya ƴar uwarsa. Ka taɓa gani ɗan duk duniyan duk kuɗin mai kuɗi a duniya ya auri Balarabe ya isa? Ka gani? A Najeriya ba wanda muke shi ɗan wata ba. Idan ya je maka ya ce su bashi ba za su bashi ba. Ha! Wayannan yanzu na custom, na Gamboru, na Gwange. Ba ni ma? Su ma yanzu idan kaje me ake cewa? Jinin annabi. Za ka ba da miliyan 1.5 miliyan sadaki saboda za a baka jinin annabi. Ko kuna gane ba? Idan tsautsayi ya matsar da kai kusa kusa kuma, ka ƙara zuwa kusa kusa kuma, to kuɗi sai yawa miliyan 1.5 miliyan. Biyun sallah na je gaishe da wani malami da ne karatu Qur'ani a hannunsa a Gwange. Ya ce min an yi wani aure da mun ma sai ba mu mamaki ga mun shi ba. Ya ce amma ma sai ba mu mamaki a wannan. Na ce Allah ma da ce wallahi malami mun ma sai ba mu mamaki. Baban yarinyar da aka zo neman auren ta ya ce wanda zai aure ta, wanda zai aure ta daga Abuja zo. Ya ce ka san yarinyar da za ka aura? Ya ce ya san ta. Ya ce a wannan sanin da ke nufi ba. Ka san nasabar ta? Ya ce a wani sani. Ya ce jinin annabi ce. Ka sa kuma sauƙi abu da zafi. Magana sadaki ba a cinikin jinin annabi a kan sadaki. Don duk abin da za ka ba su. Ba ka ba da asalin sadaki ba. Mutum ya lulluka ya lulluka ya lulluka ya ba da miliyan 5, aka ce to ba laifi za a karɓa ne tun da ka an ka ɗan kokata. Kina bai biya kuɗin da ya dace ba. Baban ya sa sharadi. Kai za ka mata kayan ɗaki na kafa. Mijin ya ce ya ji.
Daga garin nan kawai za a sa ta, ba za a kai ta Abuja a mota ba. Shar'i a jirgi za a sa ta, mutum ya ci yaji. Ƙawayenta da waye za su kai ta a jirgi, za su kai ta, mutum ya ci yaji. Ba a musu fada. In sun yi laifi ba a musu kaza, ba a musu kaza, ba a musu kaza. Mutum ya ce duk ya ji ya yadda ya ɗauka. Da yawan nan ka'idojin aka ba shi aure. Inna akramakum indallahi atqakum. A jinin manzo Allah akwai ya shiga wuta. Baban Ali bin Abi Talib, Abi Talib wanda manzo Allah ya ce za a samu ta kalma na wuta, amma kuma shi na tafasa. Kuma muna ganewa? Dan haka tun a lokacin can ba Quraishi din kafin ma zuwan manzo Allah ba Quraishi wani abu ne. Shi yasa a majalisun su a lokacin jahiliya baka isa mu kai ba Quraishi ba ne, ka zo ka zauna da su, ba a zama da su. Da ya kawo sai a ci an nuna tashi tashi kai ba Quraishi ba ne, tashi tashi. Kamar sai da Umar ya kalli Banu Addini ne, suna da majalisun su daban. Qurayshawa su majalisun su daban ne, yadda ka san wani parliament, wani fada aka musu nasu. To manzo Allah sai yake so ya rusa wannan tunanin. Sai manzo Allah ya nema wa Zaid ibn Harisa bawansa, ba Quraishi ba, auren jinin manzon Allah ba Quraishiya. Da manzo Allah ya gaya mata sai ta ɗan tiris haka, ta ɗan ja. To amma sai sun Allah yana cewa wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amri. Bai dace ga mu'mini ko mu'mina idan Allah madaukakin sarki ya hukunta wani al'amari, kana musulmi kana mu'mini, ya zama kana da zaɓi ba. Umarnin Allah ne wajibi ka bi, umarnin manzon Allah ne wajibi ka bi. Ta ko aka yi aure. Wasu ƙarshen malaman tarihi suka ce kafin Zaid ibn Harisa ya aure ta, ta kasance idan ina ana magana hakan nan ta ce ku dube shi, kai ba bawon gidanmu ba ne haka, ka gane ai tana irin wannan dan aibata shi ɗin nan. To da kaga ya taɓa yin bauta, kai ba yancin bawon gidanmu ba ne. To da aka yi auren sai ya zama ka san abu da mace ta bi umarnin Allah, ta umarnin manzon Allah, amma sai biyayya ta gagara. Inda ɗaya ne ma ya ce da mutane, amma so yantaccen bawa ne, kuma ga shi ba kure shi ba, to sai biyayya ta gagara. Zai tun yana haƙuri a biyan ƙarfinsa, annabi ne wa gidansa, shi ne maulansa. Sai ya samu annabi sai ya ce ya rasulullahi, kaji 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 yadda muke da Zainab fa. Manzala sai ce amsik alayka zawjaka wattaqillah. Kai ka je ka riƙe matarka, ka kiyaye dokokin Allah. Duk wanda yana zan da mace haƙuri yake yi. Da wannan malamai suka ce idan mutum ya zo wajen ka neman shawara, kada ka ce je ka saki matarka, dan manzo Allah bai ce je ka sake ta ba. Idan garwashin yayi zafi, in zai sake ta ba sai ya shawarci ka ba. Eh mana, duk zuwa neman shawara yake garwashin da bai zafi ba. Lokacin da garwashin yayi zafi, lokacin da zai jefa, sai dai ka je ya jefa. Dan sai ya sake ta kuma yana waya da tana cewa ai wanda ya ce sake ki. Da aka cewa ki ai haƙuri ne, matan ba sai haƙuri, ai haƙuri a zauna da su. Haka ake, ai ya ki ba ma kaza kaza. Manzana ta bashi haƙuri. To amma daga baya Zaid ibn Harisa sai ga gaskiya haƙuri shi ya ƙare. Zaman yaƙin da an buga an buga abin ya gagara. To a nan yin auren Allah maɗaukin sarki ya rusa wani al'ada na Larabawa, shi al'ada ta banni ke. Zai a gidan manzo Allah ya tashi. Annabi ya riƙe shi a matsayin ɗa, ana cewa Zaid ibn Muhammad ma. Zaid ibn Muhammad ake cewa, ana cewa ibn Muhammad. To daga baya sai Allah ya ce ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah wa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi dini wa malikum. Allah ya ce ku kira su da sunayen iyayensu, shine yafi daidai a wajen Allah. Idan ba ku suna iyayensu ba, to ku kira su da mawalikum, majibinta na ba ko yantattun bara ya fi. Amma kada ba kai ka haifi ɗa ba a dinga jingina sunan ya sunan Allah ya ce wannan ba daidai ba ne. To kaga yanzu a nan ma idan da yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah aya Allah ya sauka na cewa a daina harkar tabanni, riƙe ɗa da ba ɗanka ba a riƙe shi a matsayin ɗa, balarabe zai ga abin yayi nauyi. Idan aka hana su gidan kusan gidan kowa akwai ɗan da yake, to abin zai ba su ya wajen bari. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka fara rusa wannan gadar daga jikinsa, wannan al'ada sai Allah ya rusa a jikin manzo Allah. Kaga kenan kowa zai ɗauki abin da muhimmanci da ta kan annabi aka fara. Dan ɗakin manzo Allah sai aka ba wa annabi dama ya auri matarsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa Wa ma ja'ala azwajukum allati tuzahiruna minhunna ummahatukum wa ja'ala adiyakum abna'akum dhalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa yahdi as-sabila. La saytu'udun bi aba'ihim wa aqsatu inda Allah wa lam ta'lamu aba'akum fa ikhwanukum fi din wa ma. Allah ya ce abin da za a yi shi ne yanzu tunda Allah madaukakin sarki ya sa annabi ya auri matar abin nan Zaid ya auri Zainab bin Jahsh, manufa ta farko da ake so a rusa na ganin yadda ba Qurayshi balarabe ganin kimarsa an rusa wannan al'adar. Abu na biyu kuma shine yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam zai auri matar Zaid. Kenan dan da ka riƙe ba ɗanka ba, ka ce wai duk abin da yake kan ɗanka na haramci yana kansa, to Allah madaukakin sarki nan ma zai rusa. Yasa Allah ya ce wa yattaqul ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'ala al-mu'mina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Allah madaukakin sarki ya ce mun yi haka ne saboda mu datse wannan tunani da yake cikin zukatan Larabawa cewa wai idan ka riƙe yaro ba za ka auri matarsa ba. Allah ya ce lokacin da wanda muka masa nima ji Allah, kuma sannan kai ma ka masa nima ka riƙe shi a gidanka, kake ce mishi ka riƙe matarka, ka kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce ya Muhammad kana koya abin da yake cikin zukatanka. Wannan ayar na daga cikin abin da Kiristoci suke yaɗawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wai tun kafin Zaid ya saki Zainab bint Jahsh cewa manzon Allah yana son ta a zuciya. Gashi Allah na cewa wa tukfi fi nafsika ma Allahu bihi, kana koyi abin da yake cikin zuciyarka alhali Allah zai bayyana shi. Malaman tafsiri suka ce abin da Allah yake nufi da wa tukfi fi nafsi, ya Muhammad kana koyi abin da yake cikin zuciyarka shine auren Zainab bintu Jahsh da muka aura maka shi a sama. An gaya wa Annabi amma bai wa sahabbai bayani ba. Annabi yana ta koya saboda ta yaya za a fara ganin abu. Yana balarabe yana ganin abun kunya ne a ce ka riƙe da a gidanka ya girma a hannunka kuma ka zo ka auri matarsa. Allah ya ce wallahu bi, Allah zai zo ya bayyana shi. Zaidu da ya saki Zainab bint Jahsh sai da ta gama idda, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kira Zaid, sai ce me za ka iya faɗa game da Zainab bint Jahsh? Zainab sai ce ayya manzon Allah, kaji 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 ɗabi'unta, kawai ne mace da kirki, mace ne kaza, mace ne kaza, ni dai kawai ban na ga bata ɗauke ni a zuciyarta ba ne haka ke sa. Sai manzon Allah ya ce yanzu ya kake gani inda zan ce zan aure ta? Zai yi hari sai ce ya manzon Allah, ai abin da zan ce shine ni ya kamata a bar ni in je in mata bayani za ka aure ta. Ka kaddara kai ne kana tare da matar ka saki ɗaya. Mata ya yi ta. Aminin ka kullum. Aminin ka. Sai zai same ka yi cewa ne ni wancan aka manta ta gama idda, ya ce kace masa kwari ta gama. To me kake gani zan aure ta? Ya ce to gaban da zan nema maka aurenta a zamanin yanzu, wallahi ka kuskura ka auri matar mutum ko saki uku ya mata, shi burinsa ya sake da saki uku, shi ba zai aura ba ma kar ya aura. In ka aure sai da kika da gaba. Bayan kuma shi ita din tsakanin shi kwale da kwale ne. Kwale dan sai yayi ba? Tunda Allah ya ce wala talakum sakine ne wato atlaqu maratani fa imsaku ma fa tasrih bi lisan fa in talaqaha fala tajid li hatta tankiha zawjan ghayrahu. Allah ne ce idan ka sake saki biyu, in ka sake ta uku, Allah ya ce bai halatta ka amma yana bai ta ba har sai ta auri wani mijin daban. Allah ne ya ce kai auren da zaka mata na biyun ma alkai ne ga mijin farko, dan Allah ya lalata zaman ko ka mutu yana da access ya dawo ya ƙara aurenta, right? Amma wai wani ya aure ka ɗauke shi gaba, wai me yasa ya auri matarka? Ko ta yasa matarka ban sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Haris ya mata magana, tace ta amince. Aka daura mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai zamanto dama na faɗa muku tun a farko tana son Annabi, tana son Annabi. Idan aka zo tsakanin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Kowa tana faɗan abin da Allah yake bace ta shi, kamar na Aisha. Daga an fara magana sai ta ce ni ce kadai budurwa tilo fal ɗaya da manzo Allah ya aura a rayuwarsa, duk matan zawarawa ne. Ni kada annabi aura budurwa. Daga Aisha na alfaharinta, daga Zainab bin Jahsh ta Aisha da shige ɗaki. Da abin da za ta faɗa mana Aisha. Za ta ce dukkan kunnan kowa iyayensa ne suka aurar da shi ga manzon Allah. Ni kuma Allah ne ya aurar da ni a saman bakwai. Allah ne alwali. Allah ne wakilin manzon Allah. Allah ne ya ba da sadaki. Allah ne ya karɓa. Allah ya daura auren. Kawai ne an zo an kawo daki ne. Mala'ika ne ya kawo saƙon aure na. Akwai mace da aka mata haka na ta faɗa in ji. Aisha ce shi. A iman. Gaba da wanda ne ya karauta.
Sosai.
Da aka tsakanin Zainab da Aisha nan ne kawai ake samun dama tsama, saboda kowa ita ma ita ce. Eh. Allah madaukakin sarki a zamanta a gidan manzon Allah. Shi yasa ga malam ya ce kan magana yanzu kuna gane kissan shi Amir Sha'abi da yake cewa ya saka shi bayan a kabila ku akwai Zainab bin Jahsh. A sanadiyar Zainab bin Jahsh aka samu ayar hijabi ba. Ita wannan bai zaki sanadiyar ta aka samu ayar hijabi. Da Allah yake cewa ya allazina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Allah ya ce ya ku da ku imani kada ku shiga gidan annabi illa an yi udana lakum ila ta'ami. Sai dai an muku izini ku zo ku ci abinci a gidan maza ku shigo ku ci. Ghaira nazirina ina, ba tare da ku zo kuna jiran nunan abincin ba. Walakin idza du'itum fadkhulu. Allah ya ce da an kira ku shigo ku ci tuwon ku tashi. Wa idza aytum fantashiru. Allah ya ce kun ci abinci kowa ya koshi ko abinci ya kare ku watse. Wala mustanisina li hadis. Allah ya ce kada ku zauna ku kabarin da hira. Inna zalikum kana yu'zi an-nabiyya fa yastahi minkum. Wannan zaman da kuke kuna hira a gidan manzon Allah ko kuna hira da matan manzon Allah yana cutar da manzon Allah. Amma mutum ne wanda yana da kunya, yana jin kunyar ku. Wallahu la yastahi min al-haq. Allah ya ce shi kuma magana gaskiya ta zo, Allah madaukakin sarki ba magana kunya wajen a faɗe ta wuce wajen. Allah ya ce za su wa za su aitu wannan mata'an fas'alu wannan min wara'i hijab. Allah ya ce za ku tambayi matan manzon Allah wani abu amfani, ku tambaye su ta bayan katanga, ku tambaye su ta bayan shamaki. Allah ya ce zalikum azharu liqulubikum wa qulubihim. Wannan ya fi tsarki ma zuciyarku, ya fi tsarki ma zuciyar su matan annabi. An gane? Allah sai ya kara wata doka cewa kada a yadda wani ya kuskura, wala tankihu azwajahu min ba'di abada. Kada wani bayan rasuwar manzon Allah ya ce wai zai auri matar manzon Allah. Matan manzon Allah uwayenmu ne, haramun aure su. Inna zalikum kana inda Allah azima. Auren matar manzon Allah, ka aure ta babban laifi da kaje kai akan shi kai Allah ya saka aure. Shi yasa matan manzon Allah ba wanda kai malamai sun yi saɓani game da wanda manzon Allah ya aura, kuma ta biyu annabi ya aure su bai tara su ba, kamar Ramla bin Sharahila annabi ya aure ta bai tara ta ba. Akwai mata ya ta karɓan mata ko Aisha, wata bace mai bala'in kyau, malam ba Yahudiya ce, Allah ya mata kyau. Da matan manzon Allah suka ɗaro tarko suka ga fa idan wannan matar ta shigo gidan manzon Allah akwai yamutsi. Allah ya mata kyau. Sai suka ce zo ba ki shawara. Suka sata a gaban makicin kishiyoyi. Suka ce ai ba kalmar da manzon Allah ya fi so sama da ki ce masa a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah ya gare ka. Ban sani ba, ko ta hau wannan tsinin. Tana zuwa annabi ya kawo hanci a'udhu billahi minka. Ta ɗauka Allah sarki ta faɗi kalmar da manzo Allah yana so. Annabi ya ce kin nemi tsari da wanda in ya nemi tsarin sa ya kamata a bayyana shi. Je kina sake. Ta ce ban gane ba. Annabi ce gashi gashi, ta fito ma ta tsaye da annabi ga annabi ta fata ba, kuma san ba kuma annabi an daura annabi Allah wayanta, annabi ta taɓa shi tambayar ta warke. Ba ta gaya masa Allah ba. Annabi ce ya da ya ci da daddare ya haska jikinta sai ga jikinta ya mafma. Annabi ce haka, ta ce ana taɓa shi tambayar amma na warke.
Annabi ce yaya ba a gaya mu ai da sai a gaya mu. In ina ra'ayin aura, in ba ra'ayin bari. Yace ki tafi wajen iyaye. Manzo Allah ya sa aka tara masa kaya. Kayan amfani, kayan sawa, kuɗi, dukiya aka tara mata, aka goma ta arziki. Bisa Allah yake cewa a liyunfiqu du sa'atin, ba wannan ba. Ayar mata. Allah yake cewa haka na rayuwar muhsini ɗin nan. Hanyar ayar mutuwa mana. Wa mat'uhunna 'ala al-musi qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsin. Allah ya ce idan ka saki mata to ka mata goma ta arziki. Mai arziki ya ba da kuɗi mai yawa, talaka ya ba da kuɗi kaɗan. Allah sai ce wannan haƙƙi ne kyakkyawa, ɗabi'a ce mai kyau, haƙƙi ne ga akan masu kyautatawa. Idan za ka saki mace sai kai adashi, idan albashin bai wuce 20,000 ba a wata, ka shiga adashin 10,000 10,000, ka tara kamar 500,000, sai za ka saki da sai ka baya. Baya ya yi kaɗan? Miliyan 1 to. Ba zai yi ba. Ai sai Allah ya ce haqqan 'alal muhsinin, sai mai kyakkyawa ne zai yi wannan. Don haka kaga shigar ta gidan manzo Allah ya zama alkhairi kenan. Akan ta aka samu ayar hijabi. Shi yasa shi Amir Sha'abi yake cewa kai da kuna da Zainab na da Zainab har za ka yi ne kawai da kai. Sannan na daga cikin farlanta shine mace ci wadda a tana daga cikin matan da ake lissafa su a babin kyau a gidan manzon Allah, duk kyan da Aisha take da shi, kyan da Hafsa ya Umar take da shi, kyan da Juwairiya bint Haris take da shi, Nana Zainab tana daga cikin mata masu kyau a cikin matan manzon Allah. Abu na gaba shine ita duk lokacin da ka mata goma ta arziki to za ta ma ɗari na arziki ne. Ta ɗauki wannan hannun a wajen annabi. Manzo Allah an ka mishi kyauta yanzu ɗaya. Dan aikin da ka yi kai ka manzon Allah kwai ƙwaya ɗaya. Annabi sai ya haɗa shi da kwai guda 10 ya ci an biyar ma. Daga ta ɗauki wannan hannu a wajen Maki sallallahu alaihi wasallam. Sannan mace ce mai yawan kyauta, mai yawan bayarwa, mai yawan miƙawa. Ita ce matar da annabi ya ba da albishir ɗin yana mutuwa ita ta fara wuce a cikin matansa. A ba dole Amir Shabi ya ce ka manta da Zainab ba. Annabi ya ce idan na rasu, wadda za ta yi gaggawan haɗuwa da ni ita ce matar da ta fi kowa yalwataccen hannu, ta fi kowa tsawon hannu. Nana Aisha radiyallahu anha tana jin wannan magana a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace mun gane. Nana Zainab, ke zaki fara mutuwa a cikin mu. Me yasa? Duk cikin matan manzon Allah mun yadda ba wanda ta kai ki kyauta, ba wanda ta kai ki alkhairi, ba wanda ta kai ki yawan miƙawa. Ana mata take da uwar marayu, uwar talakawa. Kun san uwar ta me? Uwar emergency. Eh, haka ake masa take. Duk lokacin da maraya matsalar emergency ta same shi yanzu yanzu bai da matsala. Nana Zainab tana da kawai gidan manzo Allah, gidan Nana Zainab. Idan yanzu talaka matsala ta same shi bai da matsala, sai ce Nana Zainab tana da sai ta ban da matsala. Emergency matsala ta so kana zuwa gidan tan Allah sai ta masu za ka bar gidanta. Tana da hadisai daga Manzo sallallahu alaihi wasallam, da gaske akwai hadisin Allah ne ya auren da ni a saman bakwai. Sannan akwai ruwayar ta na kaitan Larabawa ga wani sharri nan ya tinka musu ga dangane, shi ma hadisin ta ne. Ita ce mai hadisin da manzo Allah yake cewa la ilaha illa tu'minu billahi wal yawmil akhir. Bi halatta ga mace wadda ta imani Allah ran tashin kiyama ta yi zaman idda sama da kwana 3, sai dai ga mutuwar mijinta za ta wuta da kwana 10, amma babanta ya mutu, mamanta ta mutu, yawanta ya mutu, kaninta ya mutu, kawunta, ba a yarda masu da yin kwalliya, da yin gaye, da yin tsaf, wasu an mata mutuwa ba, babanki, yayanki, kawunki, babbanki, kaninki, kwana 3 musulunci ya baki zauna ba kwalliya. Daga kwana 3 ya wuce kawai shi kenan magana ta kare, ki canca da ado, ki canca da kwalliya, ki koma gidan mijinki. Amma miji aka ce sai an masa ta kwana 3, shi wannan hadisi. Barka juna abu ne fa a lokacin mutuwarta. Lokacin da annabi ya rasu, Nana Zainab ta fara jinya, ta ga duk wasu alamun mutuwa sun bayyana a gare ta. Ta tabbatar da ba za ta tashi ba. Sai ta siyo da kafanta kanta. Likafani. Ta ajiye likafaninta. Ta ce wannan likafanin Na sani Sayyidina Umar dan ta samu da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar zai aiko min likafani, amma duk da haka ga likafani na na ajiye. Ta kira ƴar uwarta Hamnatu binti Jahsh, Hamna mai hadisin jinin istihaba, Hamnatu binti Jahsh, ta kira ta kanwata ce, ta ce mata wannan likafani kin gan shi na siya wa kaina ne. Kaga da su shirya mutuwa ba. To ni akwai na sani baya son kaya. Wallahi. In yanzu kuna hira kuna so tashi kuna so ku sirru kuka ce ka sarki yanzu ba wata rana ba sai ya hannu shi ce can banza mutum ana za ku bata mutane hira, wallahi sai ka hannu shi ba baya sa ban kaya. Na ce masa me yasa? Yace yayi ba da kafani. Ya Allah yayi ba da kafani shi sa wani sa kuma ya mutu. Me zai ma kai shekara da mutuwa? Wallahi ya mutu. Ya mutu daga zazzaɓi, ya ka ce ciwon, ya ka ce hawan jini, shikenan wallahi ya mutu. To ita likabarin ta ma ta aji, ta ce wa Hamna bin Jahsh kan wata, idan sai na Umar ya aiko likafani, ku auna da nawa da nashi, ku ɗauki ɗaya wanda zai fi min sutura, ɗaya kuma ku sadakar fi sabilillahi, ku sadaka. Da ta rasu sai na Umar ya aiko likafani guda biyar, ya daidai har ya guda biyar. Nana Aisha radiyallahu anha lokacin da aka sa ta a likafani guda biyar, ‘yar uwarta Zainab, Alhamna bin Jahsh ta ɗauko wannan likafanin da ta siya da kuɗin ta ita kuma, sai ta ce gashi wannan ta ce a ba da shi sadaka. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa mai abun godiya ta tafi, za a bata hamida, mai yawan wanda ake yi wa yawan godiya ta tafi, wanda idan ka rasa mafita an ka zo wajen ta zaka samu mafita a wajen ta ta tafi. Uwar dukkan maraya, uwar dukkan bazawara ta tafi. Zawarawa hankalinsu zai tashi, marayu hankalinsu zai tashi, saboda uwarsu ta tafi. Wannan ba za ka manta kishiyarta da suke asalin jabi ta faɗi wannan. Muna ganewa? Ai ka tabbatar mace mai kyauta. Malaman tarihi suka ce ta rasu shekara ta 20 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan a baya da son manzala ta ƙara shekara 10. Bayan son manzala sallallahu alaihi wasallam ta ƙara shekara nawa kenan? A manzala ya sa shekara ta 10 bayan hijira ba? Eh, shekara 10 kenan bayan son sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ne ya sallar gawa, aka binne ta a makabartar Baqi. To amma kuma lokacin da za a binne ta, ka san garin Makka, Madina Sahara ne. Sai zama ranar ana gabza rana kwai da gaske. Sai na Umar da aka yi tunan kabarin ta ya ce ana rana. Yasa aka yi mata wata 'yar rumfa haka ta fata akan kabarin ta, saboda gari garin Makka Madina ta tsandauri sai za su sahara rana, dan masu tonon su dan sami inuwar da za su yi tonon cikin kwanciyar hankali. Ba akwai rana akwai zafi. Sannan Umar ɗan Khattab da lokacin jana'izar yi masa sallar gawa yayi, da kan shi shiga cikin garin Madina sandarsa ya yi tattaro mutane gaba, ba turawa ya ba, da kansa ya tattaro mutane, ya ce kowa ya tafi waje kaza, za a yi jana'izar Zainab matar manzon Allah. Sai na Umar da ya gama tattaro mutane gaba da ya tabbatar da ba wanda ya rage a gari sai mata da yara. Ya zo sai a gaban gawarta ya masa kabbara guda huɗu, sannan ya tsaya a kan kabarinta sai da aka gama binne ta gaba ɗaya har ɗan wani ruwa da ake yi ma akan gayyafawa. Sannan sai na Umar bin Khattab ya bar wajen. Wasu malaman tarihi suka ce lokacin da aka zo za a sa ta a kabari, sai na Umar ya sa an ɗauko mayafi an rufe kabarin nata. Lokacin za a ɗauke ta daga cikin makara, za a ɗauke ta daga makara a sa ta a rami, sai na Umar ya sa an sa zani hakan nan an rufe, sannan aka sa ta a rami. Da wanda ya sa Abu Malik a cikin Fiqh Sunna shafi na 262 yake cewa babu laifi idan an yi so sai na Umar ya wa na Zainab, kuma daga cikin marwata akwai da sun yi, amma idan ana ganin alamar cewa akwai wani abu da mai yawa garin ɗaukar da zai iya bayyana, ko da suke wajen ga ido zai yi yawa akan ita mata kan budurwa haka ta su, kuma a wanda suka yi binne gawa duk samari ne, An gane? Idan kowa ya kai wani waje yana so ya ga wani abu, sai a ce jama'a, wannan dan mayafin da aka nado mata, da ku yi haƙuri, ga babanta, ga wanta, ga kaninta, ga waye, za ku ɗan rufe, Allah za su sa ta rami. Babu ne ya halatta, wani ce ya halatta. Wanda suke fi sunan Abu Malik ya halatta. Ga sai na Umar ma yayi. Sannan akwai daga cikin sahabbai suka ce matan manzon Allah ne suka mata wanka, da Nana Aisha da su Juwairiya, su Ummu Salama, suka tare su mata wankan gawa. Lokacin da an gama ana kan binne ta, sai ga wani yaro, ya wani saurayi irin yan bana bakwai ne, ya taho kan kabarin gadan gadan. Sai na Umar ya hango shi daga nesa, ya ji tafiyarsa kwaf kwaf kwaf, ya sa wasu kaya wanda aka musu kamar rini haka. Sai na Umar sai ya ce masa kai, ya sa sanda ya tare shi. So yake wasu ya zo kan gabarin, gashi an sa sutura, an sa sutura, ba a so mutane su wajen da yawa. Sai na Umar ya sa sanda ya tare shi, kai tsaya, an gaya maka mun zo nan mu yi wasa su waye wancan a bayan kai? Ce mutane ne su ba jana'iza suka zo, su jana'iza suka zo. To kai na zaka bi ka bayan kana ga gashi an saka yaji an tare kan gawa, ina zaka je? Sai ce kana ganin mun nan kowa ya koma gefe, irin jini ne, sai na Usman, sai na Ali, suwaye, Talha ibn Ubaydillah, dattawa ne, dattawa ne suke binne mamarsu, kai yaro kuma baya. Dattawa na aikin dattawa ne suke binne mamarsu, kai yaro kuma baya. Shi yaron da ya sai namar ya ce dattawa suna binne mamarsu, sai ya ribas ya kuma baya cikin mutane tsaya. Ai da za a samu wannan kaga mutane an je za a yi binne gawa ta sunna, da miji da 'ya'yan mata da ƙannan mata sun tsaya sun tsaya kan gawa, za su sa ta a rami su yi ga wani ɗan karambani ya zo yana kama musu, yana waye, yana bayan za su yi a musu wurin wallahi kama bayan Allah ba ne. Gawa ce, amma wallahi ba dan Allah yake kama. Allah ka tsare mana imani. To shi yasa yanzu shi Amir Sha'abi yake cewa dan wannan dan kabilar Bani Asad din, ya ce kai ga kana da hujja ba, Zainab bint Jahsh fa yar kabila ku ce, me yasa ba za ka yi wannan ba? Yanzu dan Allah, abin da yanzu Amir bin Shahabi, Amir Sha'abi ya tuna wa wannan kabilar Bani Asad a madadin yar kabilarsa cina da Zainab, akwai abin alfahari ko babu? Yanzu ya kai a ce yana da Nana Zainab, amma wani ɗan kabilar Banu Amir ya kada shi a hujja? Babu. Wasaniya, mu koma cikin littafin. Na biyu, ya ce annahu kana minkum rajulun min ahli aljanna yamshi ala ard. Yace ai akwai ma dan aljanna a kabilar ku ta Banu Asad. Dan aljanna yana tafiya da kafafuwansa a doron ƙasa, ɗan kabilar ku ne. Ko Okasha bin Muhsin, shine Okasha ibn Muhsin. Okasha. Abin da ya faru shi Okasha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata rana ana zaune cikin sahabbai, manzo Allah sai ya ce duk wanda ya san na da ke shi a ban sani ba. Manzo Allah ya ce ya faɗa mu in ba shi jikina ya rama, ko ne ma ko sai ya fi mun, ba na so a je lahira gaban Allah da haƙƙin wani a kaina a ɗauki wani abu na lada na a bashi. Kowa na fito mai furi da shi a duniya. Wakata sai ce ya manzo Allah gani. Gani. Annabi ce aka yi. Ya ce ya manzo Allah da aka biya yaki. Doki na yana gefen ka. Ka daga hannu haka za ka yi duka. Za ka daki dokinka. Manzo Allah bula da ka sami. Annabi ya ce yanzu ya za ya ce rama mazan. Manzo Allah ya ce ina ne da ke kai ce a nan. Anan. Annabi ya ce to shikenan. A cikin sahabbai manzo Allah ya sa aka yi aka ɗauko bulala. Aka mika wa kashi. Manzo Allah ya ce gashi karama. Sai ce ya manzo Allah, lokacin da kada ke babu mayafi a jikina. Kai kuma yanzu ai manzo Allah da mayafi a jikinka. Da aka ya manzo Allah cire mayafin karama. La ilaha illallah. Sahabbai hankalinsu ya tashi. A gaban su sahabi zai riki annabi.
Mun jin ba a rajin Allah. Kai zaka iya gani ne? Malaka billahi da zai san da muke wa manzon Allah, in dai za a taɓa annabi a gaban ka, wanda ka mutu kafin a taɓa annabi. Me amfanin rayuwar ka an taɓa annabi a gaban ka na rayuwa? Ka kai ma kenan yanzu, ballantana ka duba sahabbai ba. Sahabbai suka fashe da kuka suna kuka karama a kaina. Wani ce ni kamun 10, wani ce kamun 100 a madadin ɗaya ta manzo Allah, wani ce kamun kaza, ya ce ba ku kuka da ke ni ba. Ku bar ni da wanda ya dake ni akan shi za a. Wasu na kuka sai na Umar haka kuka. Da manzo Allah ya sauke mayafinsa, da kashe daga bulala sai sahabbai suka sun da ya rufe ido ya rufe, suna jira su ji karan bulala a jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A jikin annabi akwai hatimin annabta, hatimin nubuwa. Yana kubin annabi nan yadda ka san kwan hasbiya haka yake. Haka yake cycle jikin shi da ɗigon gashi cycle. Wannan abin duk wanda ya taɓa shi ba wutar jahannama ba cin naman shi. Shi okashin nan hankalinsa ya je, su sahabbai hankalinsu bai je can ba. Amma ya karatu ne. Da hankalin kowa ya tafi, annabi sun biya haka, okashin kawai sai ya ajiye guda da wuri, sai zai rungumi annabi sallallahu alaihi wasallam wajen inda hatimin annabtan yake sai ya haɗa shi da jikinsa. Manzo Allah ya ce ku shaida wannan bawan Allah ba shi ba wata jahannama dan aljanna. Manzo Allah ya ce ya dama ya manzon Allah nan nake so in je. Okasha ibn Muslim dan garin Bani Asad ya ce to kana da irin su Okasha ibn Muslim bayan na Zainab har wata ibn Ali zai kada ka. Mala ce wa kana hali lakum ya bani Asad. An sha ya ce wannan ma wani ta goma shi ne da Allah ya muku ya koyi da bani Asad walam takul siwakum minan nas. Wasu wadda ba ku Allah ya ba su wannan ta goma shi ba. Wa thalitha lahu anna awwal liwa'u min al-islam, farkon tutar yaki da aka fara kafawa a cikin musulunci kana da rajulun minkum, mutumin cikin ku aka fara ba. Huwa Abdullahi bin Jahsh, shine yayan na Zainab Abdullahi bin Jahsh. Shi aka fara ba wa tutar yaƙi za a tafi yaƙin musulunci. Dan kabila Ibn Asad, kun ga dama na Zainab ma ita ma Ibn Asad ce. Na huɗu, anna awwal maghnamin usima fi islam kana maghnamu. Farkon ganimar da aka fara samuwa a tarihin musulunci, a farkon yaƙi da sunan yaƙi a ji a samo ganima, to yaƙin da manzo Allah ya azawa Abdullahi bin Jahash tuta ne aka samo ganima, ita ce ganima farko a tarihin musulunci. Dan kabila ku ne samu. Dan Banu Amir ne sai shuru yana kallon ikon Allah. Da shi ya juye da mujiya. Na biyar, anna awwal man baya a bai'atar Ridwan, farkon wanda ya fara bai'atar Ridwan kana minkum, dan kabila ku ibn Asad. Faqad ja'a sahibukum Abu Sinan bin Wahab ila Rasulillah. Dan kabila ku Abu Sinan bin Wahab ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, ibsu yadaka bayuka, Annabi shimfiɗa mun hannunka maka baya. Qala alaihi salatu wassalam, Annabi sai ya ce alama da akan me zaka mun mubaya ya kai Sinan bin Wahab, kan me zaka mubaya? Qala alama fi nafsi, ya ce ya manzon Allah zan maka mubaya ne akan abin da yake cikin zuciyarka ya kai manzon Allah. Qala alaihi salatu wassalam, Annabi sai ya ce wa ma fi nafsi, to me a raina kake cewa zaka baya akan abin da yake raina, to me a raina ne? Qala sai shi Abu Sinan ya ce fatun Allah ya sa ai nasara a wannan yaƙin, au shahada, ko kuma in yi shahada. Na sa abin da yake nan kai ne kai ma manzo Allah, ko dai a samu nasara a wannan yaƙin, ko ya manzo Allah kai ma kai shahada, to ni ma shine a raina zai shiga wannan yaƙin, ko in yi nasara a yi nasara a samu buɗi, ko kuma ya manzo Allah yi shahada, shi nake so maka baya a kai. Kana na annabi ce ƙwarai ko shine a raina. Fa baya wa annabi sai masa baya. Fa ja'alan nasu bayuna ala bai'ati Abi Sinan. Abi Sinan ne fara, sahabbai suna ta jin tunawa sallallahu alaihi wasallam, annabi na masa mubaya, kawai sai ta ce ya manzo Allah ni ma na maka baya kan mubaya Abu Sinan ibn Wahab, wannan ma yazo, wannan ma yazo. Wa ya assasa man sunna man sanna fi sunnatan hasana, wa ya assasa wannan sunna? Abu Sinan ibn Wahab dan kabilar Bani Asad.
Shi asa wannan sunna. Da haka a cikin kabilar ku aka fara samun baya. Kai kan shi. Na shida, anna qaumaka bani Asad. Yace mutanen ka bani Asadawa kanu sul muhajirin. Idan aka hada muhajirai gaba ɗaya da suka zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan su 1/7 su, ɗaya bisa bakwai, gaba ɗayan muhajirin ƴan kabilar ku ne bani Asad, ba wanda ya su yawa. Yawan Badri, ranar da aka ji yaƙin Badar, ba wanda ya kai kabilar bani Asad yawa, dan gaba ɗaya su ne ɗaya bisa bakwai. Fa buhita al-amiri wa sakata. Da wani kabilar bani Amirawa kawai sai ba da fita sa shi an kada shi a wajen wala rai. Malaci wannan shi Amir Sha'abi ya ba da labari da kansa cewa wata rana ga abin da muka ɗan kabilar Banu Amir, ɗan kabilar Banu Asad. Malaci amma kuma duk da haka babu kokonto fi anna Sha'abi arada an yansura ad-da'if al-maghlub ala al-qawi al-ghalib. Ba wai yayi haka dan ya wulakantar da kabilar Banu Amir ba ne, dan akwai sahabbai a cikin su. Amma yayi ne saboda ya taimaki wadda aka yi nasara akan shi, aka kaskantar da shi, jikin shi ya mutu, ya zama ba da ta cewa. Walau kana amiri wal maqdul, in yanzu da a ce dan kabilar Banu Asad ne yayi nasara akan dan kabilar Banu Amir, la zakara lahu min ma'afil qawmihi ma lam yubihi kubran. Malaki da haka shi ma zai jira akan dan kabilar Banu Asad ɗin nan ya dinga kwararo masa hujjoji na cewa ƴan kabilar Banu Amirawa suna da abubuwan a zo a gani a gwada a yaba. Allah ya sa mu gani. Za mu ci wani abu da ya faru tsakaninsa da Abdulmalik bin Marwan game da yadda Allah maɗaukin sarki ya ba mu wani abu na nuni wanda zai taimaka mana mu ma karan kanmu a hangen nesa. Idan kana namiji, kana musulmi, manzo Allah ya ce al-mu'minu kayyisun fa'u mu'mini mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai kaifin basira. A tarihin da za mu ji ranar ita da ikon Allah, za mu ji yadda Allah maɗaukin sarki ya datar da wannan bawan Allah wajen nuna maka projection na idan kana so ka cimma abu, ka mai lokaci mai tsawo idan ba za ka yi a lokaci mai tsawo. Rayuwa ba ta buƙatar gaggawa. Zai baka wasu strategies wanda za ka inganta rayuwarka ta duniya kuma ka inganta rayuwarka ta lahira. Kowan mu na son duniya ko? Allah ne ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Allah ne ya ce rayuwar duniya kada ku manta, amma ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Da ka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati. Da ka muna so idan Allah ya ba mu. Shi yasa kullum ake ba da shawara in za ka kwanta bacci. Wata bara za ka mana kasi. Amma nawa za a biya? Na'am? Za mu addu'a? Za mu addu'a? Malaka faɗa addu'a. Faɗa mu addu'a. Idan kana son arziki ya ɗan uwana musulmi, in dai kana son arziki, wallahi daure ka rinci abubuwa guda uku. Abu na fari shi ne, idan za ka kwanta bacci, ka dinga karanta surat Tabarakan ladhi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in, suratul Mulk. Na daga cikin kusasas wannan khususiyat ɗinta shine Ubangiji yana baka wadata da arziki. Tana jawo arziki. Suratul Mulk ba sosai tana karanta ta za ka kwanta kullum yana jawo arziki. Abu na biyu, karanta istighfari. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yazidukum quwwatan. Wa yu'ti kulli dhi fadlin, fi surati Yunus ba, wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Da kaga wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, arziki duk ma mutum Allah zai bashi falala. Abu na uku shine ka zanto mai yawan sadaka. Manzo Allah ya ce kullum mala'iku suna saukowa, duk wanda ya ba da sadaka za su Allah ma munfiqan khalafa. Allah duk wanda ka yake bayarwa Allah ka mai masa gurbi abin da ya bayar. Shi kuma Allah idan ka bayar ƙwaya irin shi, Allah 700 yake baka.
Matal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. In ka ba da guda ɗaya, Allah 700 yake baka. Da kan ka ba da naira 100 yanzu 700 Allah ya baka anjima. In ka ba da 1000, Allah ya baka dubu nawa? 700,000 ne. In ka ba da 100, Allah ya baka 7,000 ne. Shi haka Allah yake, kana bayarwa yana baka, kana bayarwa yana baka. In ya tashi kuma zai baka daidai ba. Hanyoyi guda uku nan na taimakawa ƙwarai da sun samu arziki. Allah ka ba mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.